Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Mahangar Tsaro. Mahangar Tsaro shiri ne da ke bibiyar harkokin Rundunar Tsaron Najeriya tare da wayar da kan al'umma dangane da al'amura da suka shafi tsaron. A wasu lokutan ma shirin kan yi fashin baki tare da gayyatar masana akan harkar tsaro da ma jami'an tsaron domin tattaunawa da kuma lalubo hanyoyin da za a magance matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan. Sunana Al'amin Ciroma, ni zan jagoranci shirin, amma kafin mu shiga gadan-gadan ga wannan saƙon.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina. Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To barkanmu da dawowa masu kallo. A yau ma kamar kullum shirin namu na musamman ne wanda idan ba a manta ba a ranar Juma'a 6 ga watan Disambar nan ne Rundunar Tsaron Najeriya ta ƙaddamar da bajinta na shekarar 2025. Kamar yadda dai aka sani, wannan ba baƙon abu ba ne musamman ma a cikin al'ummar Najeriya. Al'ada ce ta Rundunar Tsaron Najeriya ta riƙa canza bajinta lokaci zuwa lokaci, wanda hakan kuma ke nuna alamun nasara da ke tahowa musamman a cikin rundunar. To yanzu dai ba ma wannan ne labarin ba. A ranar da aka kaddamar da wannan baje na shekarar 2025, ɗakin taro na rundunar tsaro ya cika makil da manya da ƙananan hafsoshin tsaron, inda shugaban rundunar Janar Christopher Gwabin Musa ya share fage da wasu bayanai kamar haka.
A representative of the service chiefs, departmental chiefs from Defense and Service Headquarters, Joint Service Head Chairman Committee on Armed Forces of Nigeria 2025, directors, members of the Armed Forces Committee, consultants, project manager, Armed Forces of Nigeria 2025, senior officers, distinguished invited guests, members of the press, ladies and gentlemen. I know people will be wondering what is all this about. For civilians, I know when you mention tattoo, everybody will be looking his part whether he has tattoo there. No, this is not tattoo in the military is a name given to situations where we showcase the history, culture, patriotism, skills, discipline, and the heritage of Nigerian Armed Forces.
Wannan babbar rana ce a gare mu, kuma dole na fara da bayyana mana tarihi, al'adu, biyayya da kuma irin hazaƙar da jami'an sojin Najeriya suke da shi a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Yana da kyau ku sani, Rundunar Sojin Najeriya ta shafe kusan shekaru 100 da kafuwa. Runduna ce da ta yi ƙaurin suna.
Wajen jajircewa, mai da hankali, sadaukarwa da kuma biyayya. Runduna ce da take da daɗaɗɗen tarihi kuma a rubuce yake, muna da komai a ajiye. Ta yi ƙoƙari wajen cire duk wani nau'in rashin tarbiyya ko kuma biyayya ko kuma ɓangaranci ko kuma wariya. To yanzu babban abin da muke yi shine ganin yadda za mu ci gaba da tabbatar da
Where we can see that gradually we start returning to barracks. We need to do that because we want our young soldiers, young officers that have not experienced this. Because a lot of them from commission, from NDA, from recruitment, from depot, have not had the privilege of being in the barracks to know what it means about regimentation. They've been out in the field. So I think it was high time for us to start introducing that as we move towards peace. And we want to appeal to our civil population for that understanding. This tattoo is a parade. We have recently, I'm sure if you go to Google, through YouTube, you check the Edinburgh tattoo. The ones Nigeria, we sent our team, our Guards Brigade team went to London and were able to perform. They showcased Nigeria. That's what this does.
Manufar ƙirƙirar rundunar sojin Najeriya tare da tabbatar da cewa bai samu tangarɗa ba. Kuma muna nuna wa kowane jami'i irin manufarmu da tsarukanmu. Duk da cewa muna fuskantar ƙalubalen tsaro yanzu haka a Najeriya, amma mun samu nasarori daban-daban, kuma hakan ba zai hana mu yin abin da muke buƙatar yi ba. Haka zalika za mu yi ƙoƙari mu gayyato wasu jami'an sojin ƙasashe domin su nuna mana yadda suke nasu faretin da kuma al'adarsu da kuma manufar kakin da suke sawa da kuma dukkanin lau'ikan abubuwan da ke jikin kakinsu da kuma yadda suke fareti. Haka zalika za mu so su bayyana mana manufar kowane ɓangare na abin da yake jikin kakinsu.
This is another medium that I want to present that close relationship, civil military cooperation between us and our civilians to know that the armed forces are here for Nigerians and for Nigeria. We are duty bound to protect you wherever any Nigerian is attacked, is molested, is what that is what they are for. And that's why, apart from the protecting the sovereignty of Nigeria, both internally and externally. And so we want to make that very clear so that Nigerians can take ownership of this. And the first place will come in 2025, God willing, and we're going to make that very pronouncement. Everybody will see, and I'm sure by the time we go through it, everybody will get that awareness and will be able to be proud of our armed forces. And so I want to thank all of you for coming and tell you again, every opportunity we have is that we cannot do it alone. We need the support of everywhere. I want to specifically mention the media. I want to thank you for your cooperation and for your support. You have always been there for us. We appreciate what you are doing. And we have told you that in our own course, we are going to ensure that we are going to be transparent, we are impartial in what we do. Whatever the situation is, if you are in doubt, please get across to us, we will clarify. We are not going to lie to you because we are professionals. We are putting years in protecting our country. We will not allow any little thing to come and tarnish our image. We will not do that. And that's why we have standing court martials across the country. Anybody who errs knows he will face the music. We do not shield any criminal, not for anything. We want Nigerians to be proud of their armed forces, and together we shall succeed. I want to also seize the opportunity to also mention, talk about the recent visit of Mr. President to France, where a lot of bilateral agreements were signed. There are a lot of comments that have been made. Sometimes people just want to bring falsehood or to tarnish the image of Mr. President, but I just want to clarify that no foreign body will establish any foreign military base in Nigeria. Not in the north, not in the south, not anywhere. It has never happened and it will not. Mr. President has said we should make that very, very clear. Whatever it was signed is a bilateral agreement on trade, on culture, on tradition, on cooperation, on economy. On the aspect of, because I have comments about that in the north, the president has signed deals to allow them to come and establish base camps in Nigeria. Nothing like that. Mr. President knows the implications. Mr. President knows that he wants to protect Nigeria and will never allow any foreign body. We will continue to partner together bilaterally because we do training together, we do courses, they send their officers, we send our officers there. That is a normal thing that is done. But for them to have boots on ground operating in Nigeria.
Hakan zai ba mu damar wajen haɗa alaƙa mai ƙarfi da wasu ƙasashen, sannan zai taimaka mana wajen sake samun wasu horon Wanda na tabbata yana da mahimmancin gaske ga jami'an sojin Najeriya, kuma wannan aiki ne da za mu yi tare da haɗin gwiwar ku baki ɗaya. Mu dai a shirye muke, kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin cewa rundunar sojin Najeriya ta ci gaba da samun nasara ta kowane ɓangare.
Everywhere. But I can assure you, confidentiality, you will be able to report and then action will be taken, and you will see that action is taken. Once again, thank you very much. I will appreciate all of you. We appreciate the Honorable Minister for Nigeria. Please extend our greetings to him. We will find time to also come and see him. Members of the thank you very much.
A nasa tsokacin, ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, wanda ya samu wakilcin jami'a daga sashen yawon buɗe ido, Madam Nenadi Ann Dogo, ta yi tsokaci kuma ta yaba wa rundunar tsaron Najeriya, musamman akan nasarorin da rundunar ke samu lokaci zuwa lokaci wajen yakar ta'addanci kamar haka.
Working assiduously to ensure that FCT is the capital that you
Babban birnin tarayya Abuja gari ne da kowa yake alfahari da shi a Najeriya, kuma mu ma muna aiki tuƙuru domin samun nasara kamar yadda kuke gani. Muna yin aikin tituna da dama a cikin gari. Wasu kuna gani an riga an buɗe ayyukan, wasu kuma yanzu haka ake yi. Kuma muna ƙoƙari domin ganin cewa birnin ya zama wajen yawon buɗe ido a duniya. Kuma muna aiki tuƙuru domin ganin cewa mun mayar da Abuja ta kowane hali wajen yawon buɗe ido domin samun kuɗaɗen shiga. Yanzu duniya ta riga ta waye. Mutane daga ƙasashe daban-daban suna shiga wasu ƙasashe domin zuba hannun jari da kuma yawon buɗe ido, wanda yake taimakawa wajen samun kuɗaɗen shiga. Kuma a kowane lokaci muna ƙoƙarin haɗa kai da ma'aikatu da ƙasashe domin ganin haƙarmu ta cimma ruwa. Ina da tabbacin cewa wani babban tabbaci da muke da shi shine hukumarmu ta babban birnin tarayya Abuja tana matuƙar mutunta jami'an tsaron ƙasar nan, musamman ma jami'an soji waɗanda muke aiki da su a kullum. Hakan ne ya sa a kwanakin baya muka ƙirƙiri sashen agajin gaggawa na jami'an soji domin magance matsalolin ta'addanci a Abuja. Haka zalika muna ba da tabbacin cewa hukumar Abuja za ta ci gaba da yin aiki hannu da hannu da jami'an tsaro domin samun nasarar tsaro. Mun riga mun san muhimmancin jami'an tsaro, kuma hakan yakan taimaka musu wajen samun nasarar gudanar da ayyukansu. A shirye muke mu ba su dukkanin irin gudunmawar da muke a shirye muke mu bayar da dukkanin irin gudunmawar da ake buƙata domin samar da tsaro a Abuja da ma Najeriya baki ɗaya.
And come this military tattoo, there's so much we have to offer, and we look forward to collaborating with you to make our city a number one destination. Thank you very much.
To madalla masu kallo, kafin mu je gadan-gadan ga yadda aka kaddamar da wannan sabon baje, bari mu ɗan tsahirta. Idan muka dawo shirin zai sake ɗorawa.
Albishirinku masu kallon mu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Welcome to Baze University, Abuja, Nigeria, with a legacy of excellence and a vision for nurturing future leaders. Baze University is in a league of its own. We're all about our people, processes, and technology.
Baze, one of the highly rated universities in Nigeria in terms of product quality standards.
We don't just produce graduates, but groom people into employers of labor.
And it has made us understand that learning is all about three things. We learn, we unlearn, and we relearn.
Baze University Hospital offers a range of specialized services equipped with the latest technology, manned by a team of trusted professionals. And now, our vision extends beyond our walls with the Baba Ahmed University in Kano following our lead. Join us at Baze University and invest in your future today.
Baze University is the institution that you will get the best value for money education in Nigeria.
Baze University, learn to live.
Madalla masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka taho, shirin Mahangar Tsaro ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Al-Amin Ciroma. Masu kallo, kamar yadda muka sani, a yau shirin namu na bitar ƙaddamar da sabon baje da rundunar tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Gwabin Musa ya yi a ranar 6 ga wannan wata da muke ciki. Yanzu dai kai tsaye ga yadda ƙaddamarwar ta kasance.
I have the privilege and honor to officially unveil the logo for the tattoo for the Armed Forces of Nigeria. To God be the glory. This is a new beginning. We are trying to rejig orientation. Our involvement in so many security operations have denied us the ability to develop our regimentation, and regimentation is the thing that brings discipline in the armed forces. So this is a symbol that we are getting back to that. Now that gradually we are restoring peace, we need to understand how we have a lot of new young officers, young soldiers that need to know about regimentation. So we have the privilege of doing that. Okay? Count one, two, three. One, two, three.
To masu kallo, a ƙarshe kuma shugaban rundunar Janar CG Musa ya gana da manema labarai, inda ya yi ƙarin haske da kuma tabbatarwa al'umma yadda rundunarsa ta yi tsaye akan magance matsalolin da ke addabar tsaro, musamman a yankuna daban-daban a cikin Najeriya.
The history of the armed forces dates back. Nigerian Army has been over 100 years. So we need to bring out those things. We want our younger ones to also be aware, and then this brings awareness to our country and love and unity. Like the one that was done at Edinburgh, countries came from all over the world.
That Nigeria came and showcased, apart from the military drill, the culture, our tradition was also showcased. Our food and so many things were done, and people were so proud. Just go to YouTube and just check that thing and you see how it is. It's really something to behold. So we're trying to bring that so that Nigeria too can be part of such thing in Nigeria. Thank you very much.
Thank you very much, sir. That
The history of the armed forces dates back. The Nigerian Army has been over 100 years. So we need to bring out those things. We want our younger ones to also be aware, and then this brings awareness to our country and love and unity. Like the one that was done at Edinburgh, countries came from all over the world to do that. Nigeria came and showcased, apart from the military drill, the culture, our tradition was also showcased. Our food and so many things were done, and people were so proud. Just go to YouTube and just check that thing and you see how it is. It's really something to behold. So we're trying to bring that so that Nigeria too can be part of such thing in Nigeria. Thank you very much.
Thank you very much, sir. That
To masu kallo, duka-duka a nan za mu ja labulen shirin, sai a tara a mako na gaba. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, musamman ma jami'inmu Abu Ubaid Ɗanjuma Ladan da kuma wakiliyarmu Fatima Abubakar da hukumar gudanarwar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, mai watso shirye-shiryenta a kan decoder DSTV kan channel 393 da GoTV a kan channel 18 da Star Times a kan channel 183 da kuma Canal Plus a kan channel 288 da kafofin sadarwa na zamani waɗanda suka hada da Facebook da TikTok da Twitter da kuma Instagram. Da wannan ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nike cewa mu zama lafiya.